بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدي وحبيبي ومولاي وقرة عيني ووسيلتي إلى ربي سيد الفاتح الخاتم وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه. يا جماعة المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barka mu da sake saduwa cikin wani shiri mai albarka. Ina dai magana akan maulidin Annabi. Wancan lokaci na faɗa mana cewa shi maulidi ba wai cewa aka yi lallai lallai sai ka yi ba, ko kuma idan baka yi ba ka yi laifi. Kullum maulidi muke yi, kiran sallah maulidi, iƙama maulidi, tahiya maulidi. Ka duba wani abu da zai baka sha'awa. In dai so muke mu faɗi darajar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba mu kai yadda Allah ya ce da shi ba, warafa'ana laka zikiraka, warafa'ana laka zikiraka. Allah ya ce mun ɗaga ambatonka. To wannan annabi me ma za ka yi dan ka tara yara 'yan ƙanana 'yan islamiyya, ka tara samari da dattawan anguwa da daddare har gari ya waye, ko da safe, ko ka ɗauko ashifa, ko ka ɗauko tani'a, ko ka ɗauko alburda ko diwani, ko ka je ka ɗauko wani mai yaban annabi, duk abin da za su gaya wa annabi bai kai yadda Allah ya ce da shi ba, warafa'ana laka zikiraka, ko kuma wa'innaka la'ala khuluqin azim. Bai kai ga wannan ba. Ko abin da a sai da Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, aka tambaye ta halayen annabi, ta ce khuluquhu alquran. Duk abin da manzo Allah yake yi, in ka duba alqur'ani to shine halinsa. Yayi kaza, kar a yi kaza. Wannan abu da na faɗa ɗin nan ya wuce duk wani mai bege, ya wuce duk wani mawaƙi, ba larabe ne, ba ture ne, ba indiye ne, ba ƙureshe ne, ko na ina ne, bai kai yadda Allah ya ce masa wa innaka la'ala khuluqin azimun ba. Yan uwa musulmi, wannan annabi ba mu ne za mu koɗa shi ba, to me za mu mar? Hatta salatin da za ka yi masa, kai salatin naka ne, kafin ka yi Allah ya yi mar. Inna Allaha, inna, malamai sun faɗi irin ƙarfinta. Hakika Ubangiji da mala'iku, mala'iku suna ƙara nema wa annabi daraja da girma a gurin Allah. Allah yana ƙara masa ɗaukaka. Ya ce, ya ku wanda kuka yi imani, sallu alai, ku yi salati ga annabi Muhammadu. To salatin da manzo Allah ya faɗa a yi zai baka sha'awa. Ya Rasulullah, ya za mu yi maka? Yace ku ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim. Kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ce Allahumma salli ala Muhammadin. Shi bai ce sayyidina ba. Sunansa ya faɗa yadda aka sa mar suna a gida. Allahumma salli ala Muhammadin. Amma kai yanzu na je haji na dawo kwanan nan, ka duban ka ce man Tijani, ai sai in ce kare na ne ko ka dan saya ka ce Alhaji Tijani, ka ban wani girma. Wani ɗan majalisa na jiha, girman da ka bashi honorable, senator distinguished, shugaban ƙasa Mr. President, soja mai kwaɗo da 'ya'ya biyu general, mai anini uku DSP ko captain, ba ka kiran sunansa zalla, sai ka bashi wannan girman. Abdullahi mai unguwa, shi ne mai unguwa, ba za ka ce masa kai Abdullahi, a'a, Haba, sai daga ce mai unguwa, ko kuma wannan shine dagacinmu, ko kuma wannan shine hakim, duk girma ne. Annabi ladabinsa da sun kui da kai, ba sai ya ce ka ce mara sayyidina ba, Allahumma salli ala sayyid, a'a, sai ya ce ku ce Allahumma salli ala Muhammadin. Sunansa zalla ya faɗa, zallan sunansa, amma kai ka san ko shi waye. Allah ma ya girmama shi. Ya ayyuhal muddathiru, ya ayyuhal muzammilu, ya ce masa ɗaha ma anzalna alaikal qur'ana litashqa, ka shi wa innaka la'ala khuluqin azimu. Wa innaka, bai kira sunansa ba, inda aka kira sunayen ba yawa, amma sunayen na Annabi sallallahu alaihi wasallama yawansu, girmama lambobin girman sun kai matuƙa, inda duk soja ya kai field marshal wataƙila ya ƙure. Amma sunayen Annabi Muhammadu kowanne in ka bi akwai shi a cikin Alƙur'ani inda aka kira shi da wannan sunan, ba da sunansa ƙarara Muhammadu ba. Shi yasa muke cewa waɗanda suke sa wa 'ya'yansu suna Muhammadu, kar ki dinga kira ki zage shi. Kai Muhammadu, eh, kazanka a ɗan saya a yi kara wa Annabi sallallahu alaihi wasallama saboda albarkacin sunan. Akwai masu sunaye na ƙauyen garuruwansu da shi ake kiransu, amma ba za ka iya kiran sunan ƙauyen garin ba yanzu kai zagi, sai wani ce ka zagi shugabansa. Saboda me? Saboda inkiya ce da ake kiransa da shi. Saboda haka shi Annabi sallallahu alaihi wasallama wani irin mutum ne. Shi ya sa ma da na ce maka mala'iku suna wa Annabi salati, kai ma ka yi mar. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai ce wanda ya min salati ɗaya Allah zai mar 10, wanda ya min salati 10 Allah zai masa 100. Man salla alayya salatan wahidatan sallallahu alaihi biha ashara. In kai wa Annabi salati ɗaya Allah zai ma 10. Idan kai wa Annabi salati 10 Allah zai maka 100. In kai wa Annabi salati 100 Allah zai maka 1000. Idan kai wa Annabi salati 1000, Annabi ya ce ka faɗa da ka faɗa za mu shiga aljanna. Bari maka misali don kar ka gigice. Za ku shiga aljanna tare da manzo Allah? Eh, za ni Makka, za ni umra, a jirgi ɗaya muka shiga da su wani, kuma muka zauna tare. To ka faɗa da ka faɗa za ka shiga aljanna. Wannan ta duniya ce, to na lahira kuma ayyamin rabbi ne. Soyayya ce za ta sa ku shiga aljanna tare da Annabi. Kai Bahaushe, ga Bafulatani, ga Iba musulmi, ga Berebe musulmi, ga Kilba musulmi, ga Tuba musulmi, ga Jukun musulmi, ga wani musulmi, duk tare za a shiga gidan aljanna. Shi manzo sallallahu alaihi wasallama da yake cewa ku yi min salati, idan ka ce da Annabi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam, akwai mala'ika da Allah ya halitta yana nan a kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallama, yanzu haka yana nan. In kai wa Annabi salati zai gaya wa Annabi, ya Rasulullahi, wane dan wane, wance yar wane ta ne maka salati. Annabi ya ce ni ma isar min da salati zuwa gare ta ko zuwa gare shi. In kai wa Annabi salati ranar Juma'a yana ji da kunnensa. Har sabai suka ce ya Rasulullahi, ai ka mutu ka rididdige ka zama ƙasa, ya za? Annabi ya ce Allah ya haramta wa ƙasa cin naman annabawa. Yanzu duk wannan hayaniyar da muke a waya, wani mai MTN, wani mai Glo, wani mai Starcom, wani mai wacece, wani mai wacece, wani mai wacece, duka kana ta magana tana tafiya a iska, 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 kana ganin magana tana wucewa.
To waɗanda suka isa suka san security, idan suna buƙatar su kama abin da kake faɗa sai su kama, amma kai baka sani ba. Hatta test ɗin da kake yi ka tura, masana masu son su ga na kirki kake ko na shari kake yi, in sun ga dama sai su fitar maka, su nuna maka duk abin da kake yi, kai baka san ma me ake ba. To in wannan yayi wa Annabi salati, wancan yayi, wancan yayi, wannan yayi, duk abin da muke koyawa mutane a gurin mauludi su ƙara sanin girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me yasa in ka zo tahiyya kake kada hannu? Atahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu lillahi. Sai ka ce assalamu alayka ayyuhan nabiyyu. Ya za ka yi wa Annabi sallama bayan wa alamu anna fikum rasul? Kana tare da manzo Allah. Baka san in kana sabo ba kana tare da sharrul bariya? Kana gidan giya kana zaune da sharrul bariya, kana caca kana tare da sharrul bariya, ka ɗaukar bagiya kana zina kana tare da sharrul bariya, kana cewa attahiyatu lillahi kana tare da khairul bariya. Attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu lillahi, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu. In baya nan ba za ka yi masallama ba. Kuma kaɗa ɗan yatsa da kake yi wannan, ka je wajen malamai, ba fa 'yan zafin kai ba, malamai, ba muna ba naɗin mutane ba, a'a, akwai malami naɗin Allah, akwai wanda mutane suka naɗa, ya karɓi naɗin, ya karɓi, ya ɗau girman kai. A'a, malami irin wanda ake shahidan lahu annahu la ilaha illa huwa wal malaiku, ice wa ulul ilmi, wa ulul ilmi, irin naɗin Allah, ka tambaye su. Malamai da yawa sun nuna mana kana kaɗa hannun nan bayan kalmar shahada kamar kana ƙwanƙwasar kan Iblis. Ina jin zafi kaɗa ɗan yatsa nan da kake yi. To ana tahiya a Borno, ana yi a Enugu, ana tahiya a Delta, ana yi a Eko, ana yi a Zamfara, ana tahiya a Sokoto, ana tahiya a Kano. Kai a cikin masallacin ana tahiya, ana kar ɗan yatsan nan, ana dukan kan shaidan. Shin wannan shaidanin shi kaɗai ne an doke shi a Maiduguri ya zo Kano a Dakar sannan ya wuce ba ma a dake shi? Ko kuwa irin shaidan ne? Baka sani ba? To ka ƙyale mu, muna tare da Annabi Muhammadu duk inda muke aikin alkhairi. Annabi ne a gabanmu, Annabi ne a idanmu. Shin wai malaman nan ma da muke kamawa mu riƙe, malam wane ne malamina, malam wane ne malamina, malam wane ne malamina, wancan malam ne malamina. Wai me kawo ga malamina, ga malamina, ga shehuna, ga a'a, rana ta faku ba faɗuwa ce ba. In ka daina ganin rana yanzu a Kano, a Lagos ana ganin ta, ba wata dogo tafiya ba. Idan rana ta faɗi yanzu a Kano, duk Najeriya ce, a Lagos ana ganin ta, ba ta faɗi ba. Idan yanzu nan a Kano dare ne, wani garin wayewa gari ne. Mu ɗauki Annabi sallallahu alaihi wasallama yan uwa, da salatin Annabi, da zikirin Allah, da ganin girman Annabi sallallahu alaihi wasallama. Mu ɗauke shi duk inda sunan Allah yake, sunan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yana wajen. Wannan muke koyawa mutane. Kullum wajen ibada muna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wai kai da kiki ne kai sai an yi ta maka gwari-gwari. Idan ƙarfe 9 ta yi na dare agogon Najeriya, kana kallon talabijin ko ina kana Najeriya, za a yanke network, an haɗa ƙasa gaba ɗaya.
Mutum ɗaya ne yake magana, akwatin miliyan guda ko biliyan suna kallonsa. In ya motsa takarda haka ya motsa, kana jin ƙara takardar. Shi ne a nan, shi ne a can, shi ne a nan, shi ne a nan. To duk inda sunan Allah yake, sunan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yana wajen. Kullum muna tare da manzo Allah. Shi sa na ce maka in kana tahiya kana tare da manzon Allah. Kai in ka tahi za ka yi sallah, kalmar da na faɗa sati da ya gabata, warafa na laka zikiraka, Allah ce Muhammadu na ɗaga ambatanka. 12 tana yi da wani abu, ko ƙarfe 1 ko 2, sai ka ji wani yawo mambari na ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. A'a, ai yayi maulidi. Kuma doka ta sauka a cikin Alƙur'ani, wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahadan. Masallaci ɗakin Allah ne, kar ku kira sunan kowa ba Allah ba. Sai ga ladan yana ce ashhadu anna muhammadar rasulullahi. Ashe dokar ba ta kan manzon Allah. To shike da mama ɗauka ladan yana waje. To a zo za a yi sallar. Yadda janareto yake cajin batir don fitila ta yi haske, in ka zo za ka yi sallah sai ka yi cajin imaninka, sai ka sallama wa manzan Allah kafin ka fara sallar. Shi muke koya mutane a gurin maulidi. Ya za ka yi cajin imani? Ka wanke zuciya. Ka dablaha man ta zakka wa zakara suma rabbihi, ka dabla kuma man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Da ka tsaya, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar, a cikin masallaci. Kuma an ce wa annal masajida lillahi, ashe dokar ba ta kan manzon Allah. Shi in ka kira shi kayi daidai. Nan za a kunna danja, duk ku tsaya. A kunna danja ku tsaya cak. Sarki ya zo wucewa ko gwamna, shi danjar ba ta tsaye da shi ba, kai ku haramun ne ka wuce, shi ku halalin ne ya wuce. Ko a kunna ma green light za ka wuce ɗin, gwamna ya taho ko sarki, haramun ne ka wuce. Gashi an halatta ma ka wuce, amma an ƙi, an haramta ma ka wuce, wani wanda yake da girma fiye da naka zai wuce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama matsayinsa ya wuce haka. Kuma in kai sallar ma sai ka biyo ta gidan annabin kafin a sa maka hannu a karɓi sallar. Ka yi sallar nafila raka'a biyun, ko kuma ka yi sallah raka'a biyu ta asuba ko azhar ko al'asar ko magriba ko isha'i, ka zauna za ka yi tahiyya, attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu lillahi, assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu an, sai ka hada da wanda ya isa a gurin Allah, shine manzon Allah. Kira babanka ma, malamai su caje ka sallah ka za ta ɓaci yanzu. Kirawo sarki ko gwamna ko shugaban ƙasa, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika wa ashhadu anna muhammadan abd. Wani ma sai yayi wa annabi salatin. Akwai ma wanda suka ce in baka wa annabi salati ba sallah ba ta yi ba, saboda girmansa a wajen Allah. To sannan kai sallama, sannan sallar ta karbu. Kuma in kai sallamar sai ka yi abin da annabin yake yi, ba haka kawai za a tashi ba. Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Allahumma anta salamu wa minka salamu, tabarakta rabbana wa ta'ala ya jalali wal ikram. Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika, har zuwa wane ne, subhanallahi walhamdulillahi wala, har zuwa yadda dai hali. Manzo Allah bai taba sallah ya tashi ba. Kai rago, assalamu alaikum, kuf ka miƙe. Ina zaka? Ina zaka? Haka annabi yake yi?
Abubuwan da annabi yake yanzu, idan liman ya zaunar da mu yake sai mun yi, wani ba zai sake zuwa masallacin ba, ko kuma ya sallar a waje don ya gudu. Fa iza faragta fansab wa ila rabbika farghab. To wannan annabi, ko tafiya da muke yi Madina, ko tafiya, jama'a, ina bin maganar maulidi, ban zo kan maganar maulidin ba fa, ina dan hatsin bara ne, ina dan tsuntsuntowa haka. Ai tafiya da muke Madina, wasu na cewa wai ana zuwa ziyarar kabari. Ai kabarin annabi ya wuce ka kira shi kabari irin naka ko irin na unguwarku. Annabi huwa hayyun, rayayye ne a kabarinsa, tunda ya ce in ka min salati Allah zai dawo min da raina kai ma maka. Ba ɗayanku da zai min salati sai Allah ya dawo min da raina ni ma na yi mar. Wani irin rai ne da manzo Allah haka, yan uwa, in ban da soyayya tsakaninsa da Allah? Namiji yayi, mace ta yi, an yi a Asia, an yi a Asiya, an yi a America, an yi a ina ne, ko ina a duniya. Allahumma salli ala Muhammad wa sallim. A'a, yana nan a raya kabarinsa, amma rayuwa wadda ta dace da shi, ba irin taka ba. Saboda haka in ka taho daga duk inda kake a duniya za ka shiga Madina, mala'ika yana gaya manzo Allah, ya Rasulullah, ga wani nan dan wani, ya Rasulullahi, ga Tijjani Bala nan ya taho daga Najeriya, ya sauka a Jidda, ya sauka a airport din Madina, gashi nan ya taho wajenka. An taho gurin manzo Allah, ya isa ka je gurinsa tunda Allah ya isar da shi. Shi sa ma in za ka shiga masallacinsa, wallahi sai da ladabi da sunkui da kai. Ina nan akan kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya walazi la ya me ya wala tajharu bi kai, gashi nan karatun ya dan abin nan dina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya saukar da aya cewa la tarfa'u aswatukum fawqa sautin nabi, kada ku daga muryarku bisa muryar manzon Allah. Ina kwance a kabarinsa, amma fa rayayye ne, ba a hayaniya. Annabi ya bar duniya, a saida Aisha tana ɗakinta, aka zo ana buga wani tanti haka wanda za a ƙara abin masallaci, irin tantin nan da ake yi wa soja misali. Dan bugawar da ake, sai ta leko tana cewa kar ku cutar da manzon Allah da buge-buge, kar ku cutar da annabi da buge-buge. To an hana, la tarfa'u aswatukum fawqa sautin nabi, kar ku daga murya, a hankali ake magana. In za ka yi masallacin Annabi cikin nutsuwa. Yanzu da Allah ɗan uwa ka kalle ni ka ce na je bautar kabari a Madina, ai baka mun adalci ba, baka mun adalci ba. Ai soyayya ce da annabi ya ce masallacinsa wannan, sallah a masallaci na wannan khairun min alfi salati fi ma siwahu illa al masajid al harami. Sallah a masallaci nan ta dubu, sai dai masallacin Makka shi kuma 100,000, na Kudus 500. Ai da ya ce sallah a masallaci na wannan, akwai masallatai a cikin Madina da yawa. Annabi ne ya ba wannan masallacin girman, ko girman masallacin ne ya ba annabi girman? A'a, annabi ne ya ba wannan gurin sallar girma. Ai akwai masallatai da yawa, amma in kai sallah ka yi sallah, amma in kai a nasa masallacin lada 1000, a Ka'aba 100,000. Yan uwa, na ɗan yi hatsin bara, ɗauko nan haka, ɗauko nan, ina so tattaro hankalinmu mu haɗu sati na gaba mu yi maganar maulidin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ka ji tarihinsa, iyayensa, matansa da ya aura, kowace da dalilin aurenta ma da ya yi, da auren da matansa suka yi kafin su zo gidansa shi ya aure su, da kuma wadda ya aura tana budurwa a sai da Aisha, Allah ya kara mata yadda, da uwar gidansa da matsayinta, da sahabbansa daidai gwargwado, da ƙaura da ya yi daga Makka zuwa Madina, da zamansa a Madina daidai gwargwado, dukkan saboda 'yan makaranta. Wannan karatu ba ina yi don malami ba, ina yi ne don yara ƙanana 'yan makarantu. Allah ya ba mu, Allah ya ƙara mana son Annabi Muhammadu, Allah ya ba mu albarka Annabi Muhammadu, Allah ka taimake mu don albarka Annabi Muhammadu. Sai mako na gaba insha Allah.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.